Mai shekaru 35 da haihuwa kuma jami'i a hukumar diflomasiyya, Simon Teyenate na ɗaya daga cikin mutanen farko da suka kamu da cutar corona a ƙasar Ghana. Ya kamu da cutar ne a lokacin wata ziyara a Faransa. Ya bayyana mawuyacin halin da ya fuskanta a wurin da aka killace su, inda ya ce ya fi da rai zai bar cibiyar a raye.
Na kai matakin da zan iya cewa na kusan mutuwa a cibiyar killacewar, sai dai na ƙarfafa zuciyata. Na faɗa wa kaina cewa zan iya cin wannan jarabawa, kuma na dukufa da addu'a.
Tun daga wannan lokaci dai Simon ya warke, kuma gwaji da aka masa a baya ya nuna cewa ba shi da ƙwayar cutar, sai dai a yanzu shi da iyalinsa na fuskantar kyama.
An mayar da iyalina saniyar ware, babu wanda ke son yin wata alaƙa ta haɗa shi da mu, babu wanda ke kula da shagona. A yanzu haka harkokina sun tsaya cak, an rufe shagon, saboda ina buƙatar yin wasu abubuwa na ci gaba da kasuwanci na.
Simon ba shi da tabbas kan ranar da zai buɗe shagonsa, inda nan ne yake sayar da wasu kayayyaki na bukatun yau da kullum baya ga aikinsa. ‘Yar uwar Simon mai suna Felicia tana da wurin sayar da abinci, wanda a baya yake cike da mutane amma yanzu babu kwastomomi.
Ni mbra ba akɛ na hele ko.
Tun lokacin da ɗan uwana ya kamu da cutar corona, na rasa kwastomomina, na kuma zama abin dariya tsakanin jama'a. Mutane na kira na corona. Wannan abu da takaici yake.
Lokacin da shugabannin al'umma suka samu labarin halin da Simon ke ciki, sai suka zauna domin tattauna yadda za a taimaka masa.
Muna son mutane su fahimci cewar wannan cutar gaskiya ce, amma kuma idan mutum ya kamu zai iya warkewa. Za ka warke, don haka babu dalilin da zai sa mutane su riƙa ƙyamarka.
Ghana na ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka da ke da mafi yawan masu corona. Hukumomi sun dukufa ka'in da na'in wajen daƙile yaɗuwarta tsakanin jama'a. Sun ƙaddamar da wani shiri na ilmantar da jama'a dangane da muhimmancin rungumar waɗanda suka warke daga COVID-19 maimakon kyamatar su. Simon na fatan lamura ba za su ƙara muni ba, musamman wa iyalansa, domin babu tabbas rayuwarsu za ta koma kamar da.